Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yau ake bikin ranar demokradiyya a Najeriya domin tunawa da ranar da sojoji suka mika mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula a 1999. Yayin da shugaba Buhari ya ce zai ba matasa damar a dama da su a harkokin mulki, wani matashi da ya bayyana aniyarsa ta neman shugabancin Najeriya a zaɓen da ke tafe, ya ce matasan ne kawai za su iya ciyar da Najeriya gaba. Gwamnatin Afirka ta Kudu kuma na fuskantar matsin lamba domin ƙwace gonakin fararen fata don ta miƙa su ga baƙaƙen fata masu rinjaye a ƙasar. Kamar a kowace shekara, yau 29 ga watan Mayu ake bikin ranar demokradiyya a Najeriya. Albarkacin wannan rana, shugaba Muhammadu Buhari, wanda yanzu ya cika shekaru 3 cif a kan karagar mulki, ya yi wa 'yan Najeriya jawabi inda ya taɓo mahimman batutuwa da dama. Daga Abuja, Muhammad Kabir Muhammad ya aiko mana da ƙarin bayani.
An ayyana wannan rana ta 29 ga watan Mayu a matsayin ranar dimokuraɗiyya ne dai don tunawa da ranar da Najeriya ta koma turbar dimokuraɗiyya a shekara ta 1999, lokacin da aka miƙa mulki a hannun wato farar hula bayan sojoji sun kwashe shekaru da dama suna mulki a ƙasar. Kuma mutane da dama suna ɗaukar wannan rana ta fuskoki daban-daban, misali matasa waɗanda suke ta fafutukar ganin cewa an sa hannu akan dokar da za ta rage yawan shekarun tsayawa takara. Babban abin da ya fi damun su a yayin da wannan rana ta kasance shekara guda cif kafin rantsar da shugabannin za su jagoranci ƙasar a baɗi shine sa hannu akan wannan yarjejeniya. Kuma a jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasa yau da safe, shugaba Buhari ya yi alkawarin cewa nan ba da jimawa ba zai sa hannu akan wannan doka. Sannan kuma sauran 'yan Najeriya kowa ma yana da ra'ayi daban-daban akan wannan rana ta dimokuraɗiyya da yadda yake kallanta. Ga ma ra'ayin wasu daga cikin 'yan Najeriya da na je ra'ayoyinsu.
Shekarunmu a demokradiyya yanzu goma sha ina ganin tara kenan yau. So ina ganin dai gaskiya mun samu ci gaba, amma har yanzu dai muna ƙoƙarin mu ga yadda za a yi mu ga gwamnati ƙoƙari a sa mata sosai. Mu namu kenan, mu namu ƙoƙarin kenan, muna ƙoƙarin mu ga yadda za a yi mata da matasa su shiga don su ma su ji daɗi a yi wannan tafiyar da su.
Gaskiya ra'ayina shine in ga Najeriya ta zauna lafiya, komi na gudana lafiya ƙalau.
To dama wasu ƙungiyoyi a Najeriya sun jima suna fafutukar ganin an ba matasa damar a dama da su a harkokin mulkin ƙasar. Ɗaya daga cikin irin waɗannan masu fafutuka shine Omoyele Sowore, mai shafin nan na yaɗa labarai ta intanet wato Sahara Reporters. A kwanan baya ne kuma ya bayyana aniyarsa ta neman shugabancin Najeriya a zaɓen da za a yi a baɗi. A wata hira da sashen Turanci na BBC, Mr. Sowore ya ce matasa ne kawai za su iya ciyar da Najeriya a gaba.
It is time for young people in Nigeria.
Lokaci ya yi da matasa a Najeriya za su karɓi ƙasarsu. A tsawon shekara 58, Najeriya ba ta samu irin shugabancin da zai ɗora ta a tafarkin ci gaba da zaman lafiya ba. 'Yan Najeriya miliyan 198 suna buƙatar shugaba mai sabon tunani, mai kyawawan manufofi, wanda ke da hangen nesa, wanda kuma ya naƙalci fasahohin zamani.
I'm not coming from a media
Ba wai ina da ƙwarewa kawai ne a harkar yaɗa labarai ba, ina kuma da ƙwarewa a harkokin fafutuka da siyasa da kuma kasuwanci, ganin yadda na kafa kafar yaɗa labarai da take gogayya da manyan wasu a duniya. Kusan shekara 30 kenan ana damawa da ni sosai a siyasa. Na fara ne a shekarar 1989 lokacin da na shiga jami'ar Legas.
The reason why previous
Dalilin da ya sa shugabanni da suka gabata suka kasa yaƙi da cin hanci da rashawa shine waɗanda suka yi dumu-dumu da matsalar cin hanci da rashawa su ne suke siyan musu shugabancin ƙasar. Saboda haka shugabanni suna yi ma waɗanda suka sayan musu mulkin ne aiki kawai. Irin ɓata garin mutane da ke kai shugabanni kan kujerar mulki suna nan a ɓangaren mai da ɓangaren ta'addanci ma. Shugaba ba zai iya yaƙar su ba saboda su ne suka kai shi wurin.
Turn around and fight them. When I say to people that I want to build
Idan na faɗa wa mutane cewa zan samar musu wutar lantarki megawatt 4,500 ta hanyar hasken rana, to za a fara ganin haka a arewacin ƙasar daga rana ta ta farko a ofis. Kuma hakan zai samar da ayyukan yi sosai, sannan za a faɗaɗa tattalin arzikin ƙasar.
Not too young to run campaign.
Masu gangamin ganin an ba matasa damar neman manyan mukamai na siyasa a Najeriya, gaskiya Abin da suke yi yana burge ni matuƙa. Wata sabuwar hanya ce ta canja yadda ake gudanar da abubuwa a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan ranar demokradiyya a Najeriya a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wasu ƙungiyoyi huɗu masu gaba da juna a Libya sun amince su gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki a ranar 10 ga watan Disamba mai zuwa. Ƙungiyoyin waɗanda ke taro a birnin Paris na Faransa sun kuma ce za su amince da dokokin zaɓe nan da tsakiyar watan Satumba. Shugaba Emmanuel Macron ya ce yarjejeniyar wani muhimmin mataki ne a yunkurin sasanta 'yan ƙasar ta Libya. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres yana ƙasar Mali, inda ya halarci bikin zagayowar ranar da aka fara ayyukan kiyaye zaman lafiya a duniya shekaru 70 da suka wuce. An yi bikin ne a wani sansani na rundunar MINUSMA, wadda ita ce ta fi yin asarar rayuka daga cikin rundunonin majalisar a duniya. A 2013 ne Majalisar Ɗinkin Duniyar ta fara aikin kiyaye zaman lafiya a Malin. A Afirka ta Kudu yanzu haka gwamnatin ƙasar na fuskantar matsin lamba domin samar da gonaki ga baƙaƙen fata masu rinjaye a ƙasar. Hakan ya jefa wasu fararen fatar ƙasar cikin damuwa. Suna masu fargabar cewa irin abin da ya faru da 'yan uwansu a Zimbabwe a lokacin mulkin Robert Mugabe zai iya samun su. Gadar rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A bayan Johannesburg wani fili ne ba komai a cikinsa wanda yake janyo sha'awa matuƙa. Iyalai da yawa sun soma sa shaida a filayen da suka shata wa kansu.
A nan ƙafa 20 ce har zuwa nan.
Sun san cin fili ba a kan ƙa'ida ba abu ne da ya saba doka, amma dai duk da haka suna yi. A cikin 'yan sa'o'i 'yan sanda suka iso. Wannan ba shi kaɗai ba ne irinsa, kusan haka abin yake ta yaɗuwa a ko'ina cikin Afirka ta Kudu.
Abin baƙin ciki ne, idan da za ka shiga cikin halin da nake ciki, da ka fahimci yanayin da nake rayuwa a ciki, kuma ba za ka iya jure mashi ba.
Za a iya fahimtar takaicin a wata ƙasar da har yanzu baƙaƙe suka mallaki kashi 8 cikin 100 kawai na ɗaukacin gonakin ƙasar. A halin yanzu a cikin ƙarin matsin lamba, jam'iyyar ANC mai mulki na magana kan sauya tsarin mulki don ta samu damar ƙwace filayen fararen fata.
We can take the land, we should take the land.
Za mu iya karɓe fili, kamata ya mu karɓi filin ta yin amfani da hanyoyin doka da kuma bin ƙa'ida a matsayinmu na gwamnati, gwamnatin dimokuraɗiyya.
Daga arewacin Johannesburg, fararen fatar da suka mallaki filaye na yin sintiri. Ka taɓa samun matsalar tsaro a baya?
Da yawa sun fasa mana shingen waya makonni 2 da suka wuce, a makon da ya gabata sun kayar da shi.
Wasu na fargabar kwata matsalar ƙwace filayen da ya durƙusar da Zimbabwe, to amma wasu sun yi amanar lokaci yayi na amsar sauyi. Haka ne kuma zai iya faruwa. A kudancin Johannesburg, Lerato Senekomo, yar shekara 26, ta ɗauki wata gonar da aka yi watsi da ita tare da taimakon gwamnati. A halin yanzu tana amfani matuƙa, wanda wannan wani misali ne ga sauran mutane. Tuni dai an riga an kai wasu bango. Wannan wani matsuguni ne da baya kan ƙa'ida da muka zo 'yan sa'o'i bayan hukumomi sun ruguje shi.
Su zo su yi mana magana a matsayinmu na 'yan adam. Mutane ne mu na nan. Ƙasarmu ce.
Ƙasarmu, amma ba filinmu ba. Wannan ita ce matsalar da Afirka ta Kudu ke buƙatar tunkara cikin gaggawa.
To a fagen wasanni kuma, Muhammad Salah ya isa ƙasar Spain domin jinyar raunin da ya samu a kafaɗarsa a lokacin wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarin Turai. Hukumar ƙwallon ƙafar Masar ta tabbatar cewar likitan ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar ne zai raka Salah ɗin tare da likitocin Liverpool. A wasan tennis kuma, Serena Williams ta yi nasara a gasar French Open yayin da ta doke Kristina Pliskova. Shi kuwa Rafael Nadal mai riƙe da kambun ya lallasa Simone Bolelli ne, yayin da Maria Sharapova kuma ta yi nasara a kan Richel Hogenkamp. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Yanzu kuwa a madadin kowa da kowa, ni Alhaji Jor Kulibali nake fatan muku na lahiya daga nan London.